إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة. إن في الجمعة ساعة جعلت وقتا لطاعة، فاغتنمها لا تدعها قد تنل فيها مناعة.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan huɗuba tamu ta yau za ta yi magana akan kariyar da Allah da kanshi jalla jalaluhu ya ba annabin shi, manzon shi da kanshi a cikin littafin shi mai tsarki. Sannan ta yi Allah wadai da wata hadisa da baya, wani abin da ya faru na kisan gillar da an kai ma wata baiwar Allah musulma a Anambra. Godiya ga Allah wanda ya zaɓi Muhammadu daga cikin annabawa da manzanni, ko cikin annabawan da manzanni waɗanda su Allah ya zaɓe su daga halitta, to shi kuma ya zo ya zaɓe shi daga cikin annabawa da manzanni, ya sanya shi rahama ga talikai, ba rahama ga musulmi ba. Wallahi tallahi annabi rahama ne ga duk talikai baki ɗaya. Har su maƙiyan manzon Allah annabi rahama ne gare su. Duk abin ga da muka samu duniya na alkhairai yanzu yana daga cikin rahama ta manzon Allah wadda Allah ya bashi. Albarkatun wannan an ka samu abubuwa da daman gaske. Ya aiko annabi zuwa ga mutane da aljannu gaba ɗaya, ya cika annabta da manzanci da shi, ya bashi abin da bai ba wani ɗai ba daga cikin talikai. Rabbi ya yi baiwa gare ka wadda bai yi ma duk ba annabi ba. Kuma Allah ya bashi kyautar liwa'ul hamdi a cikin talikai, Allah ya zaɓe shi shi ɗai, ya bashi wannan tuta wadda za a bashi ranar alkiyama, inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce biyadi liwa'ul hamdi wala fakhar. Tutan nan ta godiya Allah ga hannuna take, babu alfahari. Kuma tutan nan wanda duk bai zama ƙarƙashinta ba ya ɓace, ya lalace, ya ɗaiɗaice. Kuma wannan ranar tashi alkiyama ba magana wani mutum ba tukwan, ita wannan tuta annabawa da manzanni ba su da ita. Balle kai magana wani shugaban ƙasar Amerika ko shugaban Ingila ko wani shugabanka na siyasa ko wani shugabanka na tsaro ko wani sarki, ba la'aji suke. Wallahi ko annaba ba su da wannan tuta, shi ɗaya adda ita wannan. Shi yasa an ka ce tutan nan ba wanda a ƙarƙashinta sai annabawa da manzanni. Annabi ya zama farkon mai ceto, kuma shine farkon abin ba ceto, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, mai gaskiya abin gasgantawa, aminin Allah wanda an kai ma muwafaka, mai albishir, mai gargaɗi, hitila mai haske, abin zaɓowa daga cikin bayin Allah, Muhammadu ɗan Abdullahi, wannan da Allah ya girmama, ya mutunta, ya ɗaukaka shi, ya darajantar da shi, ya sa shi shugaban halitta Allah baki ɗaya, ya sa shi limamin annabawa da manzanni. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa musulmi, ya ku masoyan manzan Allah mai girma, ina cewa irin maganar da wani malami Luɗufi Mustapha Manfaɗuli rahimahullahu ya ce, ba mu da buƙata a kawo mana tarihin wasu falasifawa na Girka ko wasu masu hikimar Rumawa ko wasu ƙwararrun masanan Turawa, duk a aje su can gehe, ba mu da buƙata. Mu a cikin namu tarihi muna da wata rayuwa maɗaukakiya wadda a cike da adalci da aiki da hankuri da sabati da kulawa da rahama da tausai da hikima da kyakkyawar siyasa da ɗaukaka ta haƙiƙa da mutuntaka cikakka, girmama ɗan adam da mutunta ɗan adam. To duk mu muna da shi. A ina yake? Wa huwa hayatu nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. In an dawo cikin rayuwar annabin mu Muhammadu, tsira da amincin Allah, wallahi duk za a samu wannan, dukkan waɗannan abubuwa.
In an ka zo cikin rayuwar manzon Allah, za a samu girmama ɗan adam, mutuntaka, tausayi, adalci. Haba ɗan uwa, duk mutumin da bai kalli jinƙayin manzon Allah ba, da rahaman manzon Allah, da tausan manzon Allah ga kowa da kowa, shi tausan manzon Allah ga kowa da kowa ne. Wasu fursunoni an ka kamo wurin yaƙi, Annabi ya zo sallallahu alaihi wasallam ya ziyarce su, ya ziyarci matansu, ya ga masu goyo da mi, ya ce, kai sahabbaina, ku tausasa ma waɗannan bayin Allah, ku kawo masu ruwa da abinci. Duk wata uwa mai shayar da nono a tausasa mata ta samu ta ba ɗanta abinci, ta ba ɗanta nono. Har Annabi ya ga wata mata saboda tausayi tana bin matan nan wadda nononta ya ƙahe saboda tsoro, tana kamo ɗan tana ba shi nono. Annabi ya ce, Allahu akbar, ku diba waccan mata, yanzu kuna ganin waccan mata tana iya jefa ɗanta wuta? Sahabbai suka ce a'a. Ya ce, wallahi Allah ya hi tausan mu bisa ga wagga mata yadda taka tausan waɗannan. Annabi rahama, Annabi jinƙai, wanda an ka zo hilin daga ya ga mace kasassa, ce, wane ne ya kashe wannan mace? Wa ya ce a kashe ta? Wa ya kashe ta? Wanda an ka kamo hursunoni, sai Annabi ya ga an ɗaure su ɗauri, ya ce, a ku sassauta musu, sabata su za ku yi, ji masu za ku yi, na ce in an ɗaura mutum a ɗaure shi har ya ji mu. Wanda yana sallah sallallahu alaihi wasallam, an ka kamo wani da aka tuhuma ɗan leƙen asiri ne, sahabbai suna dukan shi, in ya faɗi gaskiya su buge shi, sai ya faɗi abin da ba gaskiya ba. Annabi ya kace sallah ce, kuna nufin ku kashe wanga mutum? Kun nemi bayani, ya yi maku bayani, to ku rabu da shi. Ai gaya wurin bincike, in mutum an tambaye shi, in ya faɗi gaskiya, to wace azaba za a yi mishi? Ku rabu da shi. Ya kace sallah sallallahu alaihi wasallam. Manzon nan da ya wuce ya ga wasu dabbobi cikin yunwa, ya ce, a kirawo mana mai wanga dabbobi, wa ya aje waɗanga dabbobi bai ba su abinci? Lalle ya je ya ba su abinci. Shi yasa shari'ar musulunci ta ce dabba ma in ka aje ba ka bata abinci, to hukuma ta kamo ka, ko ka bata abinci ko ka sayar. Wannan shine haza huwa rasulullah. Wannan shine manzon Allah. Wannan shine wanda da ya ci Yahudawa da yaƙi, aka kamo bayan ya yanke hukuncin wanda duk ya balaga a kashe shi, amma wanda bai balaga ba da mace kada a kashe su. Aka zo ga wani yaro ana tuhumar ya balaga, jikin shi yayi girma, ana tuhumar ya balaga. Annabi ya ce, gakko kashe shi, ku bari sai mun bincike a gano ya balaga in zartan mashi da hukuncin Allah ko bai balaga ba. Haza huwa rasulullah. Wannan shine rasulullah, mai kwana yana roƙon Allah rahama ga bayi, mai hankuri, mai neman shiriya, wanda ya cuta ma manzon Allah amma Annabi yana neman ya zai shiryu, ya zo ya shiryu. Wanda aka yi ma mugun aiki wani lokaci ya saka da alkhairi saboda neman shiriya. Jama'a, mun faɗi yaro Bayahude, ku diba Yahudawa, amma wani yaro wanda bai balaga ba, bai ida balaga ba, amma an ce ya kai dai shekaru, Bayahude ne, amma kullum sai ya zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga gidan Annabi. Annabi bai taɓa cewa kai wannan Bayahude ku koran min shi ba. A tashi za a yi sallah cikin gidan, yaron nan bai sallah, Annabi bai ce komai ba. Ya dai zo ya yi aiki, ya yi share-share gidan manzon Allah, ya koma gidan uban shi, gobe su tafi cocinsu. Annabi bai kore shi ba. Aka waye gari halin girma na khairul bariya, ran nan bai ga yaron nan ba kwana uku. Sai ce mutanen gida, ina yaron ga Bayahude? Kun ga ya sani, wanda ka zuwa nan gidan yana muna hulɗa da shi, yana yi mana aiki. An ka ce, ayyo ya Rasulallah, ai ba shi da lafiya, kuma rashin lahiyar ta yi tsanani. Maimakon ya ce Abubakar je ka gauno man shi, Al'umar, Usmanu, Aliyu, da sai ce ku rake ni in je in gano shi. Aka ce ma Bayahude ga Abul Qasim, ya ce Abul Qasim kowar gidana? Ce to gashi nan. Yayi sauri ya hito. Ya an kai Abul Qasim? Ya ce ɗanka nuzo in gani. Bayahude ya mamaki, ya ci to cike. Annabi ya zo ya ga yaron nan ya yi nisa. Annabi ya ce yaron nan ya dibi manzon Allah sai ya murmushi, saboda cikin zuciyar shi yana ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, Yaro, ce la ilaha illallah in shaide ka wurin Allah. Sai dibi uba ne, uba ne ya mashi jaharara, yayi shiru. Can Annabi ya ƙara cewa, ya dibi uba ne. Ƙarshe uba ne ya ce, ka bi uban Kasim, ko can ba na san kana zuwa gidan shi ba. Yaron nan ya musulunta. Annabi ya ce, na gode ma Allah, wanga yaro zai shiga aljanna, bai taɓa yi ma Allah sallah ba shi wannan yaro. Jinƙayin manzon rahama alaihi salatu wassalam, hadisi ya tabbata wata mata ba ta da kowa, ba ta da komi, sunanta ma ana taraddudi, baƙuwa ce, baƙa fata ce, duk Madina ba ta da ɗan uwa in banda na musulunci, ba ta da miji, ba ta da 'ya'ya. Mi ka faruwa? Amma mi ta samu kanta? Hidiman masallacin manzon Allah. Sannan da yake ba ta da makoma, sai ta zo gehen masallacin manzon Allah ta yi runwa. Wancan lokacin sahabbai lokacin ne ana aminci, ba magana a taɓa mace ba ko kallon ta ba wanda zai je mata kallon fasikanci, balle wai kai mata hari a inda take. Matan nan abin da ɗaya ta kai, in manzo Allah zai wuce masallaci, in ya hito ta ce, assalamu alaika ya Rasulallah, sai ta koma ta zauna wata. Kulawan manzon Allah da mutane, hatta da talakawa waɗanda ba komi ba. Ran nan sai ya ce, ka ina matan nan wadda ka sharan masallaci? Suka ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai matan nan ba ta da lahiya, saboda rashin lahiyar ta yayi tsanani muka ɗauke ta daga masallaci muka kai ta gidan wani sahabi, an ka aje ta tana jinya. Ku saurara ku ji wa da khairul bariya ar-raufur rahim me ya ce sallallahu alaihi wasallama? Sai ya ce, ku kai ni in gano ta. Ya ilahi. Jama'a, ko dai yanzu babban ofisa a ma'aikatar shi, babban sarki a masarautar shi, babban shugaba, kila kwamishinan 'yan sanda ne, a ce ga ɗan ƙaramin ɗan sanda bai da lahiya, ya ce a kai ni in gano shi. A'a, wanga khairul halki, khairul bariya, manzon Allah shine ya ce ku kai ni in gano ta. Aka kai, manzon Allah ya gano ta. To ba nan ya tsaya ba alaihi salatu wassalamu, saboda rahamar shi da jinƙayin shi ga bani Adam, da ya ga rashin lahiya ta yi nisa alaihi salatu wassalam, bayan an hito ya yi mata addu'a, ya ce to in Allah ya karɓi ran mata ga ku sanar da ni. Tsakiyar dare sai Allah ya mata rasuwa. Sahabbai sun kai shawara, muna tada manzon Allah cikin wanga tsakiyar dare, ko da Annabi ya ce mu tada shi, amma mu wakilce shi. Suka sa matansu suka yi mata wanka, aka yi mata likafani, suka yi mata sallah, an ka kai ta makabartar Baqi'ul Garqadi, an ka turbide ta. Wai sahiya na yi, maimakon masu rahoto su kawo ma Annabi rahoton wannan mata, Annabi sallallahu alaihi wasallam mai jin kai, mai rahama, mai tausan ɗan adam, mai girmama wanda ba kowa ba, yana sallame sallah ya wayo ya ce, kai ina halin matan nan da mun ka gano jiya? Suka ce, ai ta rasu cikin dare ya Rasulullahi. Me yasa ba ku sanar da ni ba bayan na ce ku sanar da ni? Suka ce, ya Rasulullahi, mun ga dare yayi, mu ladabi ne mun kai mu bakka mu wakilce ka, ba a ce ya shugaba komi sai yayi da kanshi, sai mun ka wakilce ka. Yace to yayi, ku kai ni ga kabarinta, dalluni ala qabriha, dalluni ala qabriha, ku kai ni ga kabarinta. Annabi ya ja tawagar sahabbai aka je Baqi'a, sun ka ce gashi. Annabi ya daga hannu yayi mata addu'a, wallahi sahabban nan sai da sun kai gure inda su ne a kwance. Wannan shine manzon Allah, wannan shine wanda Allah ya ce ma ra'ufun rahimun, wannan shine wanda Allah ya ce ma fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlika. Saboda rahama da jin ƙayan Allah, Annabi kana tausasa ma mutanenka, da ka zama mai kaushin zuciya, mai kaurin da sai su wace daga gehenka. Mai tausasa ma marayu da miskinai. Annabin da ya wuce cikin tawagar sahabbai, saurara jama'a, cikin tawagar sahabbai sai ga wata tsohuwa gehe. Li ilaika haja ya Rasulullah, ina da bukatan magana da kai ya manzon Allah. Annabi ya ce to ku saurara in saurari tsohuwar can. Ya ilahi, ko dai ɗan ƙaramin misali mu ce shugaban ƙasa ne ya wuce ke cikin tawagar tsaron shi, ko gwamna ne, Ko shugaban 'yan sanda na ƙasa, ko shugaban sojoji, ko shugaban abin nan masu tsaro na ciki, a ce mutum ya wuce cikin ubhatul mulki ko emir ne, wani tsoho can ko tsohuwa ta ce, "Ina da buƙata gare ka." Annabi ya ce, "Ku saurara." Tsohuwar nan ta lankwasa kamar yadda Alƙali Iyad ya kawo. Annabi sai ya duko kan shi sallallahu alaihi wasallam saboda halin girma. "Me a buƙata ki, tsohuwa?" Ta gaya ma Annabi buƙata, sai da Annabi ya ce, "Ya isa, ke gamsu? Ga sahabbai can tsaye. Ke gamsu?" Ta ce, "Na gamsu." Sannan Annabi ya wuce sallallahu alaihi wasallam. To in ba mu iya kare wannan manzo Allah, shi Allah da kanshi jalla jalaluhu cikin littafin shi mai tsalki ya ba Annabi kariya wurare da dama sallallahu alaihi wasallam. Can ma dai farko Allah abin da ya fara cewa, illa tansuruhu, kai in ba ku iya taimakon manzo Allah. Wannan ma magana ba da mu ake ba, sahabbai aka magana da su, mataimaka na hakika waɗanda Allah ya shaida mataimakan manzo Allah ne, masu kare manzo Allah, wallazina awaw wa nasaru. Ba Allah haka ya ce musu ba? Allah ya yarda sun taimaki, amma sai Allah ya ce, kai in ba ku iya taimakon Annabi, to faqad nasarahu Allah, Allah ma ya riga ya taimake shi. Don haka magana, in ba mu iya kare manzo Allah, ba mu iya taimaka ba manzo Allah in an taɓa shi, ba mu iya gwada manzo Allah yana da mabiya, ba mu iya gwada manzon Allah yana da wakilai a bisa bayin ƙasar ga, to faqad nasarahu Allah. To duk mu bari, Allah ya riga ya taimake shi, an gama. Wannan aya ta farko kenan. Wannan akwai ƙalubale ga wanda ya ga cewa shi bai damu da harkar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, lokacin da kafirai suka jehe Annabi da hauka, nan take Ubangiji ya ce ina, bayan ya yi rance-rance can, Allah ya rantsuwa ce, ma anta bi ni'imati rabbika bi majnun, kai ba mahaukaci ba ne, ƙarya suka su waɗannan mutane. Lokacin da suka ce a an rabi da saukan ma Annabi wahayi, sai kafirai sun ce a wadda'ahu Allahu wa qalahu, ta Muhammadu yau Allah ya yi ban kwana da shi, ya ki shi. Kun ga an ba saukan mishi da wahayi, sai ga Allah da rantsuwa, wadduha wal laili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ƙarya suka yi waɗannan mutane, Allah bai ban kwana da kai ba, bai ƙi ka ba. Wannan duk kariya ce. Lokacin da wasu munafukai, Annabi yayi hukunci, suka ce ba su yarda da shari'ar manzon Allah ba, dan ita kotun manzon Allah wallahi tallahi babu cin hanci, babu rashawa. Sannan shi wurin manzon Allah duk ɗaya ne, an durƙusa da wane ne da wane ne, duk ɗaya ne. Shi gaskiya kaɗai ka hitar da kai. To sai za a je shari'a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Bayahude da Bayahude da munafiki. Shi Bayahude sai ya ce, "A'a, ni dai shari'a ga a kai ta kotun manzon Allah." Sai musulmi munafiki ya ce, "A'a, ni ba ni son kotun manzon Allah, akai kotun Ka'ab ibn al-Ashraf Bayahude." Kotun Ka'abu ana ansan na goro da rashawa a sa aljihu, amma kotun manzon Allah ba rashawa ba na goro, duk duniya ta shaida haka. Ku diba, ana mamaki, Bayahude ya ce, "Ni ban yarda da shari'ar mai gidanmu ba." Munafiki ya ce, "To ni ko lalle ba ni son shari'ar Muhammadu." Sai Ubangiji ya ce, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Sai da Ubangiji ya rantsuwa, da zai rantsuwa dan ya girmama manzo Allah, Annabi Allah ya ce, "Na rantse da Ubangijinka ya Muhammadu, duk mutanen duniya ba su yi imani ba, ba mu'minai ba ne, sai in sun kai ƙara gare ka fi ma shajara bainahum, sai in sun yarda duk abin da ya gudana tsakaninsu za su kai ƙara gare ka." Shikenan, magana ta ƙare. Ya ku ƴan uwa musulmi, daga cikin kariyar da Allah ya ba Annabi lokacin da su ɗan Annabi ya rasu, Alƙasim alaihi salam, sai munafukai sun kai murna, suka ce, "Madalli, ƙarshe dai wanga maƙiyi namu mun huta, bai da ɗa namiji. Yanzu Ƙasimu ya rasu, sauran ƴaƴan shi guda huɗu maza, mata, Zainab, Ummu Kulsumu, Ruqayya, Fadima. To yanzu ma ai an huta, bai da ɗa namiji, balle mu samu magadi, don haka muna godiya." Sai Ubangiji yayi sauri ya saukar da inna atainakal kausar fasalli li rabbika wanhar. To sai Allah ya ce, inna shani'aka, wannan mai cuta maka yana dariya don ɗanka ya rasu, to rabi da shi, huwal abtar, shi an mai yankakken baya. Don Allah, ina zuriyar shi yanzu? Manzo Allah na da zuriya ko bai da zuriya?
Duk duniya babu ƙasar da annabi bai da ɗa ko jika. Duk duniya akwai jikokin manzon Allah, ko ina suna nan ne. Kuma cikin kowace kabila akwai ɗan uwan manzon Allah saboda aurayya. Kun ga inna shani'aka huwal abtar. Kai, wasu da sun ka shiga gaban manzon Allah kahin annabi yayi magana, kawai sai wani yayi ƙoƙari zai fara magana kahin manzon Allah. Allah ce kai ku saurara ya ku mu'minai, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul, kada ku koma shiga gaban Allah da manzo. Gaban annabi na kuka shiga bai fara magana ba, ga a saki. A lokacin da wani jahili, musulmi ne amma jahili, yazo yana kira, yazo ƙofar gidan manzon Allah, ana jiran manzon Allah ya hito. Sai ya ce kai ina Muhammadu? An ka ce a'a, ka yi hankuri ka jira ya hito. Ya ce a ni ban taɓa jira ƙofar gidan kowa ba, ni shugaban Larabawa ne, ba ni jiran ƙofar gidan wani. Sahabbai sun ka ce to mu dai Allah ya yi mana ladabi, mu jira shugabanninmu, mu saurara mu shugabanninmu, kada mu kwaɗa musu kira ko mu yi hankuri su hito. Sai ce to shi bai, sai koma can bayan ɗakunan manzo Allah, ya Muhammad ukhruj ilaina, Muhammadu ga mu mun hito, mun zo ka hito. Nan take subhanahu wata'ala daga birbishin al'arshi ya saukar da innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktsaruhum la yaqiluna walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan lahum. Waɗannan da ka kiran ka can bayan ɗaki mahiyansu mahaukata ne. In ba mahaukaci ba, wa zai zo ya kwaɗa ba manzo Allah kira? Annabi aka kira da ya Muhammad irin wannan kira. Allah yayi faɗa, amma da ƙarshe ce to ya gafarta musu. Kaga Allah nan ba annabi ya faɗa ba, in an taɓa annabi shi Allah ka mai da martani a wancan lokaci sadda wahayi na sauka. Haka kuma kai magana ɗaya aka yi, sahabbai Allah yarda da su suna magana, sai sun ka riga ɗaga murya, annabi na magana ba a jin maganan manzon Allah, maganar sahabbai aka ji. Sai Ubangiji ya ce wala tajharu lahu bil qawl innal ladzina yarfa'una aswatahum inda rasulillah, masu ɗaga muryoyinsu gaban manzon Allah, Allah yayyabi la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, kada ku ɗaga muryoyinku bisa ga muryar manzon Allah. Nan take Allah ya bada umarni. Daga wannan lokaci sahabbai in za su magana ƙasa ƙasa suka yi, sai annabi ya ce wadda yanzu ban ji ka ba. Sai Ubangiji ya saukar da ayar yabo ga sahabbai, innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, waɗannan da ka sassautar da muryarsu ga manzon Allah, to waɗanda su ne waɗanda Allah ya ma jaraba sun ka ci jarabawa. Haka kuma dai duk masu yi ma annabi izgili, Allah cewa inna kaffainakal mustahzi'in, bari annabi mun isan maka ga masu yi maka izgili. Duk mai yi ma annabi izgili ku bari ko yanzu da mai goyon ba, ko yanzu wai da aka ganin ba a wahayi, sa rubuta ga duk wani mutum wanda an ka taba manzo Allah ya ce babu ruwan shi, ko kuma ya kihita wani akan don wasu abin da ya dame su rayuwar wannan da ta taba manzo Allah, ba shi manzo Allah ba, kuma har da musulmi, ba rayuwar manzon Allah ba, ba girman manzon Allah ba, ba darajar manzon Allah ta dame su ba, su ba su kalli wanga khairul bariya ba. Domi za a kashe wata mata, domi za a yi kaza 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 kaza. Dan wasu sun yi son ita wannan matar da waɗanda na kashe ta, haka ne ko ba haka ba? To sai mun tai lahira mu gani wa Allah zai hiso shi ko. Allah zai ce ke wannan mata da ke da magoya bayan ki daga kahirai da munafukai, to ku taho ku wuce aljanna, ku kuma waɗanga da kun ka damu kun kai wannan da sauran muminan da sun ka damu ku yi wuta. Haka za a shari'a, za mu gani lahira in an tahi. Allah ma cewa kai ku saurara, alaysa Allahu bikafin abda, wai Allah ba ya isa ya isa ma bawan shi ba. Za mu gani da suka yi nihin kashe shi, Allah ya ce wallahu ya asibuka min nas, ƙyale su, Allah zai tsare ka daga mutane. Za mu gani wani wanda ya ce zai tara ma annabi yan daba, Fir'aunan waga al'umma Abu Jahal ya ce bari zai kira yan daba, yan annabi ya zo sallah masallaci su yi mashi kuwa. Ran nan Ubangiji ya husata. Abu Jahal ya ce zai kira yan daba, to Muhammadu bawa na, abin sona, abin ƙaunata, ƙyale shi, falyad unadiya sanad'u zabaniya. Yau za a yi ta ta ƙare. Abu Jahal ya kira wannan 'yan majalisa, 'yan iskan gari, mu ko za mu kira zabbaniyawa su ɓallo daga can sakara da jahannama da sa'ira su hito su zo su kama su. Allah ce za a yi haka. To Abu Jahal da ya je ce a to ku tsaya, Muhammadu in ya faɗi magana gaskiya ce, na bari. Rannan Allah ya ce zai kira zabbaniya. Rannan annabi ya ce wallahi yau da an ga zabbaniya bisa bayan ƙasa Allah, da an ga jami'an tsaron Allah masu hushi da hushin Allah.
Yau da an ran nan da an gane su inda ya kira 'yan daba su taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana tsammani yanzu Allah bai da zabbaniyawan ne? Su makiyan manzon Allah da masu cutata ma manzon Allah da masu goyon baya, shin ba su san Allah yana da zabbaniya ba har yanzu? In dan tsoro ne kuke yi, ita tsoro tunda tana da uwa a murhu, ita su adda duniya, to kai kana tsammanin shi manzon Allah ba kowa bane wurin Allah? Shi bai da kariyar da Allah zai bashi? Shi za a walakanta, a yi ma zagin walakanci, kuma a ce ba a komi, kuma har magana a ce ba a yi. An tara malamai cewa don Allah ku yi hankuri ga ku yi. Malamai sun ka ce kalla wallahi, ka ce a taɓa manzon Allah ga a yi magana, kamar ka ce a bar sallah, a bar azumi, a bar salati, a koma anna gaba ɗaya. Ba a iya bari, ba a iya hankuri. Malaman musulunci ba su iya hankuri. Koyo Allah saka ma ɗan uwan da ya wa'azin mako, duk bayanan da ya ku hankuri da jami'an tsaro da ku abin da ɗaya mu ba mu cewa a je a yi fitina ko a kai ma wani hari, amma magana a ce ba a magana in an taɓa manzon Allah, wallahi kwamma mutum ya koma cikin ƙasa Allah ya hi mai sauƙi da ka ce a taɓa manzon Allah ka a yi magana. Shi yasa Sokoto da an ka tara malamai, to ga ku yi magana, sun ka ce wallahi ba yawwa, kamar ku ce mu ban musulunci ne gaba ɗaya. To mu nan ko taron ma cewa a ga aje taro a ce kan mu yi huɗu ba mu yi magana, a za mu yi huɗu ba za mu yi magana. Da a ce an taɓa khairul bariya ba za ka zo ka yi magana ba, to kwamma a ce ba ka gaba ɗaya a duniyar baki ɗaya. Manzo Allah ba wasa bane wallahi, Allah ba wargi bane, manzo Allah ba wasa bane, ayi hattara. Allah cewa ya fal yahzaril ladzina yukhalifuna an amri, kai masu saba ma umarnin manzon Allah su ji tsoron fitina, baka fitina ta shahe su, ko kuma azaba Allah mai raɗaɗi ta zo ta kama su. Daga ƙarshe ‘yan uwa, muna nuna ƙyamanmu da rashin jin daɗinmu bisa ga ta'addancin da aka yi a jihar Anambra na wasu ‘yan ta'adda. Wasu su ce ba a ma san ko su wane ne ba, amma har gwamnan ya ce a an san ko su wane ne, ‘yan aware ne masu son aware Najeriya. Shi gwamnan ya hito ya ce, kun ga gwamnan nan ko menene dai ba musulmi bane, amma dai bayanan da ya hito yayi da nuna rashin jin daɗin shi, musulmi sun ji, musulmi musamman na can sun ga abin na faruwa, irin bayanin da ya hito yayi da rashin nuna jin daɗin shi, alal aƙalli duk musulmin da a can sun yi mashi uzuri, kuma cewa sai an kamo mutanen nan an hukuntar da su. Misali, kaga alal aƙalli dai dole an ji daɗi. Ko munan da sadda abin ya faru, farkon jawabin da shugabanni sun kai, sun ka hito sun ka ce Allah tsine wa ga mata da ta zagi manzon Allah, Allah waddanta, ba mu yadda ba. A ga shugabanninmu suna jawabi, rawani na faɗuwa, alkyabba na faɗuwa, ana gyarawa, an taɓa khairul bariya. A ga gwamna na zanzana, an taɓa khairul bariya. A ga gwamna ya ce nafsi fida Allah ka ya Rasulallah, na ba da fansar raina gare ka ya manzon Allah. A ga shugabannin majalisa, a ga shugabannin tsaro su ce a'a, lalle magana taɓa manzon Allah ba mu yadda ba. To sannan sai su ce to amma ku bar ɗaukar doka ga hannu, ku kawo mana, mun rantse da Allah duk wanda ya taɓa manzon Allah ba za mu bare shi ba. Wallahi da ba a ko da duk ba ku ji malamai su yi bayanin da suka yi ba. Ai an fahimta da shikenan abinda aka so a yi an yi. In an yi sauri an ɗauki mataki an nuna ba a yadda ba, shikenan da an huta. Malamai dai kullum kamar yadda muka ce ba su cewa a wuce wuri. Ko yanzu wa ga kaliya akwai malamin da zai ce to tunda mutanen Anambra wasu 'yan iska na Anambra su ne sun kai wannan, to a zo cikin jihohinmu in an ga mutanen Anambra a faɗa musu. Akwai mai cewa haka nan? Don Allah yanzu kaliyar kashe wagga ɓoye Allah Harira da ɗiyanta guda huɗu da cikinta, duniya kun taɓa jin ta'addanci irin wannan ne? Kun taɓa jin irin wannan ta'addanci? Ni da nije ina bincike, ba dan da ni gano ni sake dibo kissar Fir'auna da Mashida ba, to sai yau ni ce to na samu abin da ya daidai da abin da Fir'auna ya yi. Lalle wanda ya wannan aiki Fir'auna ne, yaron Fir'auna ne, ƴaƴan Fir'auna ne, jikokin Fir'auna ne. Don Fir'auna shine ya kama Mashida mai kitson gida ne, mai maɗiyar shi kitso da ta ƙiyarda da shi, ta ƙi mashi sujada, ya kunna wuta ya sa mai mai zahi, sai da man ya tafarfasa, ya tafarfasa, ya tafarfasa, sannan ya ce a ce ta bi shi, ta ba Allah ta bi shi.
In ba haka ba, a fara ɗaukar babban ɗanta a jefa, an ka ɗauki babban ɗanta an ka jefa cikin mai ya ƙone. Aka ɗauki ɗanta na biyu, sai da za a ɗauki ɗanta na uku na goye, an jawo shi, sai ta ce, "Wayo Allah na, wayo Allah na." Sai ɗan ya ce, "A'a inna, yi hankuri, duk ke hankuri, yanzu zaki kace, yi hankuri inna, basu." Aka jefa yaron nan ya narke. Sannan an ka ce, "To mai girma Fir'auna, wallahi yarin matan nan dai ta ƙi kafircewa." Sannan ya ce, "Ku jefa ta." Lokaci guda. To Annabi mu ya ce, "Na ga Mashidatu binti Fir'auna cikin aljanna da ɗiyanta." To irin wannan ta'addanci, irin abin da an kai ma Harira kenan. Jama'a, ɗiyanta mi sun kai? Wani laihi waɗannan 'yan yara dugu-dugu sun kai? In ita ta yi laihi ko mijinta ya yi laihi ubansu, don Allah wani laihi waɗannan yara sun kai? Jaririn da a cikin ta mi yayi? Allah waddan wannan aiki. Allah ka tona asirin wanda ya wannan aiki. Wajibi ne ga mahukuntan ƙasa, in an kama waɗanda sun kai wannan, a je da su kotu a yi musu hukunci. Mu dai ka'idan mu, mun yadda da magana Allah, wala taziru waziratun wuzra ukhra. Amma a yi magani da waɗancan da sun ka afka ma wasu ƴan uwanmu a can, a'a, gwamnati dai ta tashi ta yi magani, shine abin da muka roƙo. Kuma ba mu ba da shawara wani ya ce ya faɗa ma wani ko ya kai ma wasu hari. A'a, mu addinin mu bai yarda da wannan ba. Inda dai an kama wanda ya yi, to kuma wanda ya abashi hukuma, wanda ya yi, in hukuma ma ta ƙi mashi, an tabbatar da shi ya yi, to ƴan uwan wannan su yi mashi hukunci. To amma dai ba ka cewa bari ka husata da abin da an kai mata, ka je ka tari. Yau ko da akwai ɗan uwan wanda ya kisa a nan Zamfara, ɗan uwan shi, a ce an gano wanda ya kisan, akwai wan shi ko ƙanan shi a nan Zamfara, muna tare da shi yana sana'a, wallahi bai halatta mu taɓa shi ba ga addinin mu, bai halatta mu kai mashi hari ba. Mun ji daɗi, alal aƙalli dai ƙungiyar Kirista ta CAN jihar Kaduna sun mai da martani, har ta ƙasa ya kamata su yi Allah wadai da irin wannan al'amari. To sannan kuma a yi Allah wadai da irin abin da irin wannan matattan mata ka yi na tada fitina da tada hankali. Muna roƙo ga Allah ya gafarta ma wannan mata, ya ji kanta, kame da muka roƙo ga Allah ya ba mu aminci da zaman lahiya a cikin waɗannan jihohi namu, jihar mu ta Zamfara da ƙasar mu ta Najeriya. Allah ka tsare mana jinenan mu, ka kuranye mana bakan cikin mu da zulumin mu da damuwan mu, ya rabbal alamina. Ka isan mana daga sharrin maƙiyan mu, ka ba mu mahita a cikin tahiyar wannan ƙasa, ka ba mu kyakkyawan shugabanci da kyakkyawan jagoranci, ka zama tare da ƴan uwanmu manoma waɗanda suke halin la haula wala quwwata illa billah. Wanda mu yanzu muna da shaguna, wasu na aiki, to su ga ruwa an fara yi, ba su iya zuwa gona, wasu gonaki ba su zuwa. Gwamnati da jami'an tsaro da kuwa a hito a ɗauki mataki wanda duk ya kamata, a bar bayan Allah waɗanda ba albashi gare su ba, ba alawus gare su ba, su je su shanya bayan su ga rana, nan ne wurin biɗa abincin su, su noma su samu abin da sun kaci. In an ce ba su da abinci, kuma ga shi jihohin da aka zuwa wurin cirani, da musiba ta faru koro mu za a yi, kuma munan ba a tabbatar da masana'antu ba, ba a kakkafa masana'antu ba na samar da ayyuka. To jama'a, ina mutanen mu za su shiga? Allah ka kuranye musu, ka kawo mana ƙarshen wannan matsala, ka gafarta ma marigayen mu maza da mata, marasa lafiya na gidaje da asibitota, Allah ka ba su lafiya. Shugabanni mahukunta, Allah ka yi musu jagoranci, ka ba su ikon yin adalci a cikin wannan ƙasa. Maslaha da sulhi wanda aka samu a siyasance ko kuma a wani ɓangare na siyasar jihar Zamfara, Allah ka tabbatar da wannan maslaha ta ɗore, ka tsare daga duk abin da zai zo ya kawo lalacewa. Domin ko da ma abin da mun ka taɓa roƙo a nan bisa mimbarin nan, na taɓa addu'a cewa Allah ka ba mu maslaha, domin fitinar da muke ciki yanzu ba mu son wata fitina ta siyasa a cikin wannan jiha tamu. To Allah ka ba mu aminci, ka ba mu mahita, ka zaɓan mana mutane na kirki, masu amana, masu adalci, masu gaskiya, masu tausayi, ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum.